Shirin Taɓa Ka Lashe. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Taɓa Ka Lashe. Shirin Taɓa Ka Lashe shiri ne da ke taɓo batutuwa daban-daban, haɗa da kawo muku rahotanni a sassa daban-daban na duniya. Wannan shiri yana zuwa muku daga tashar Huda Multimedia. Ni ne naku Anas Abdurrahman Aminu, zan kasance da ku, sai in ce ku biyo mu. Za ku ji cewa yadda wata ta yi digiri shekara 4 bayan likitoci sun ba da wa'adin mutuwarta cikin watanni 12. Kana karuwa ta kai karar magidanci wurin matarsa bayan ya yi mata ƙaryar mutuwar matar tasa. Wani matashin ɗan acaɓa a ƙasar Ghana ya kwashe tsawon shekaru 3 bai yi wanka ba. Duka wannan da ma sauran za ku ji a wannan shirin na Taɓa Ka Lashe. Ku biyo mu. Barkanmu da dawowa. Yadda wata ta yi digiri shekara 4 bayan likitoci sun ba da wa'adin mutuwarta cikin watanni 12. Aisha Ahmad Galadima tana ɗauke da rahoton.
Laura Nuttall, wata mata mai shekaru 22, an gano tana da larurar glioblastoma multiforme, nau'in cutar daji mafi illa ga ƙwaƙwalwa. Kuma an ce shekara guda ya rage ta rayu. Sai dai Laura ta tsallake yayin da ta jingine makaranta ta fara jinya da neman magani, ciki har da tiyatar cire ciwon ba tare da wata matsala ba. Budurwar ta kammala karatunta daga baya a Jami'ar Manchester, inda ta karanci siyasa, falsafa da tattalin arziki. A shekara ta 2018 an gano Laura tana ɗauke da wani nau'in ciwon daji guda takwas bayan an gano tana ɗauke da larurar glioblastoma multiforme, wani nau'in ciwon daji mafi illa ga ƙwaƙwalwa. Daga baya dai da cutar ta yi tsanani, Laura ta bar makaranta domin nemo magani. Sai dai likitoci sun ce za ta rayu ne na tsawon watanni 12 kawai a lokacin. Cikin ikon Allah, Laura ta tsallake wannan wa'adi na likitoci har zuwa kammala makarantarta bayan da ta dukufa ga jinya sosai, ciki har da yi mata wata tiyatar. Ta kammala karatu daga baya a Jami'ar Manchester ta Ingila. Da take mayar da martani, budurwar ta shaidawa BBC cewa abin da ya gashi kamar almara. A kalamanta ta ce, "Likitoci na sun ce mini ba zan koma jami'a gaba ɗaya ba, ban yi tunanin zan kammala karatu ba, amma gashi na kammala daga ƙarshe a shekara ta farko, kuma ban tsammani ko zan iya kaiwa ga nasarar kammala karatun ba. Kada ku damu don na sami sakamako mai kyau na fita da 2-1, ma'ana second class upper."
An gaida Aisha Ahmad Galadima, amma karki nisa. Ango ya zaɓi doki a matsayin babban abokinsa a aurensa har amarci ya tafi da shi a ranar Asabar. Ga rahoton.
Wani ango ɗan asalin Ingila mai suna Paul ya zaɓi ingarman dokinsa ya zama babban abokinsa a ranar aurensa. Bayan nan sabon angon mai shekaru 47 tare da amaryarsa Ke mai shekaru 48 sun tafi da dokin cin amarci na kwanaki 11 a Welshpool da ke ƙasar Ingila. Ya ce ana sauran wata 6 aurensu ne ya samu matuƙar shakuwa da dokin Eric, wanda hakan ya sa ba zai iya rabuwa da shi ba. Paul Boyles mai shekaru 47 ya shirya yadda dokinsa ya taya shi karɓar aure a ranar aurensa da masoyiyarsa Ke. An sanya wa dokin mai suna Eric ɗan kunne tare da sirɗi na musamman. Ango ya zaɓi doki matsayin babban abokinsa a aurensa har amarci ya tafi da shi. Dokin ya raka sabbin ma'auratan zuwa shagalin cin amarcinsu na tsawon kwanaki 11 bayan auren. Paul da Ke sun fito daga yankin Durham da ke Ingila, kuma sun siye shi a shekara da ta gabata tare da adana shi a turkensa inda ake kula da shi. Sun ce bayan Paul ya shaku da dokin, ba su da wani zaɓi da ya wuce su tabbata da shi matsayin babban abokin ango a ranar bikinsu.
Wani matashi ɗan shekara 21 ta cika bayan da aka kama shi yana lalata da wata mahaukaciya a Suleja. Asirin matashin ya tonu ne yayin da aka kama shi yana lalata da wata mahaukaciya a unguwar Gwari da ke ƙaramar hukumar Suleja, jihar Niger. Wakilin Daily Trust ya samo faifan bidiyon da ke nuna yadda matashin ke ƙoƙarin yi wa mahaukaciyar fyaɗe kafin ta nemi taimako daga wajen mutane su kawo mata ɗauki. Matashin da aka kama yana lalata da mahaukaciyar ya ce yanayin da ya ganta babu kaya a jikinta ne ya jawo hankalinsa zuwa wurinta. Faifan bidiyon na nuna yadda matashin ke ƙoƙarin yi wa mahaukaciyar fyaɗe kafin ta nemi taimako daga wajen mutane.
An gaida Hauwa Umar. Karuwa ta kai karar magidanci wurin matarsa bayan ya yi mata ƙaryar mutuwar auren matar tasa. Ga rahoton. A wani labari na daban, Dani Bose, kyakkyawar baturiya, ta fallasa wani mutum da suka kwashe shekaru 30 da matarsa da aure, amma yake neman matan banza a waje. Budurwar mai shekaru 21 kuma tauraruwa a shafin sadarwa ta TikTok ta bayyana yadda magidancin ya yi ikirarin cewa matarsa ta mutu kuma yake son su haɗu domin lalata. A bidiyon ta bayyana yadda matarsa ta neme ta kuma ta ce tana son ta gwada mata cewa ko mijinta da suka yi shekaru 30 suna tare yana cin amanar ta. To sai mu ce Allah ya kyauta. Wani matashin ɗan acaɓa a ƙasar Ghana ya kwashe tsawon shekaru 3 bai yi wanka ba, ya yi wankan dole a bainar jama'a. Aisha Ahmad Galadima tana ɗauke da ƙarashin rahoton.
Wani matashi ɗan acaɓa a ƙasar Ghana wanda ya kwashe tsawon shekaru 3 bai yi wanka ba, ya yi wankan dole a bainar jama'a. An shirya biki na musamman domin yi masa wanka ba tare da saninsa ba. A wani bidiyo da ya yaɗu mai bada dariya. Duk da ya yi duk yadda zai yi domin tserewa daga hannun abokan aikinsa da suka shirya yi masa wankan, sai da suka samu nasara. A bidiyon da ke ta yawo, an ga abokan aikinsa sun yi masa wankan dole a bainar jama'a suka wallafa bidiyon inda aka ga matashin yana ƙoƙarin kubcewa daga wurin wankan.
An gaida Aisha Ahmad Galadima. Jama'a, nan za mu dasa aya a cikin wannan shiri na Taɓa Ka Lashe. Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, a madadin hukumar gudanarwa ta Huda Multimedia, sai ni Anas da na gabatar tare da abokan aiki nake cewa ma'assalam.